Hadarin ƙasa maganin mai kabido.
Gaskiya ne.
A cira a sassaba a sannan muriya sai kalwa ɗan Uwa babban da uwa mai ƙara yancin yaro.
Gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
Allon giwa ya hira ta ɗan bura uba sai dai a ɗauka. Wa yaro, wa kayan yaro, ko malamin da ke mai aiki.
Gaskiya ne.
Ga katako ran bakara, bakin cikin yan higa.
Wannan gaskiya ne.
Mai kan roba, ƙawahuwan tsumma. Kai ɗan higa uban wa za ka ci?
Wannan gaskiya Gaskiya ne.
Ina yaro, ina ka je, ina aka san ka?
Masu kallon Jamilu Baushe, suna na ɗan malama na garin Katsina. In yanzu kana ba ma Jamilun Kulu TV, za ku gani da abubuwan da muke ɗorawa. Kuma ga mu tare da ɗaya daga cikin tsayin malama wanda su ne kusan suke jagoranta wannan tafiya. Amma dai 'yan magana sun ce waƙa bakin mai tafi daɗi, da haka sai ku biyo mu sannan a hankali don jin tare da wa muke. Za mu so mu ji tare da wa muke.
Muna tare da Ladi Boza, Katsina.
Ladi Boza Katsina, an sani cewa kun ga jiya kun ga a wannan harka.
Eh.
Shin ita wannan harka halin sallah kaɗai ake yi ko ana ɗan taɓa farauta?
Ai mu taɓa halbin daji kuma mu taɓa halbi na sallah. Saboda ta ko ina mu duk inda ka taro mun iya. To alhamdulillah, mun gode ma Allah. Eh,
Ya ce yanzu Ladi Boza ya kai shekara nawa a cikin wannan harka ta harbi?
Ya kai shekara 40 ina wannan harbi.
Shekara 40.
Eh, to ana koran mu mu dawo, a kore mu mu dawo, har ta kai yanzu an jawo mu ana ta yi da mu. Mai ta haƙuri da rayuwa. Eh, mai ta haƙuri da rayuwa, mai ta haƙuri da rayuwa. Komi yana da iyaka.
To ya a ce a cikin abokan tahiyar ku kusan waɗanda kuka taso tare ko waɗanda kuke yin wannan abu. A ce kamar da wane ne wanda tun da lokacin da kuka faro kuna da jajayen sahun har zuwa yanzu, kamar da wane ne abokan tahiyar ku a wannan lokaci wanda za ka yi tunawa yanzu?
To alhamdulillah.
Masu rai wanda suka mutu.
Allah sarki. To akwai baban gida Zahi, akwai irin su ɗan lawai lawai, akwai irin su Labo Baushi, sannan akwai ire-iren ku matasa waɗanda kuka taso, waɗanda yanzu kun riƙe abin nan ƙwarai da ainin, kuma muna jin daɗi da hiya da babba daɗin yaro ko dan ya jawo faɗa a tare mai in babu na gaba, wallahi yaro ba inda zaya.
Gaskiya ne.
Mu mun gode da Allah ya yi muku wannan ilhama kuka taso kuka shiga wannan faɗa. Kai, alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ya ƙara mu annabi daraja.
Ya an sani cewa duk mahalibi zaka ga kusan a rayuwar shi ta halibi akwai abin da ya taɓa yi ko wanda yake jin daɗin shi, wanda in ya tuna yana jin daɗin abin da, saboda an ce babu abin da ke sa nishaɗi kamar halibi. Ya daga lokacin da ka fara halibi zuwa yanzu, akwai abin da ka taɓa kashewa wanda kai kanka yanzu in ka tuna kana jin daɗin abin?
Tsakani da Allah na kashe nama iri iri, ni ban san iyakan naman da na kashe ba yanzu.
Amma ina misali?
To alhamdulillah, na kashe barewa, kuma na kashe gyado, na kashe beguwa.
Kai, babban magana, mai kayan nan.
Wa mai ƙayoyin nan. Na kashe tunku.
Mai kai yaro makasa duk wata farauta.
Tunku wani abu ne wanda in ba ka kai ba jajantacce, Wallahi in baka turaru ba kana iya kai kanka ga malaka.
In baka turaru ba. La ilaha illallah.
Wallahi wallahi ran nan baka bacci.
La ilaha.
Sai ka kai shege kake halbin.
To ko shi sa ake cewa tunku mai kai yaro makasa?
Tunku mugun kwaro mai kai yaro makasa. Ai inda ɗanka bai jima kowa ba, tunku ba ya halbuwa ga mutum.
La ilaha illallah.
Eh, sai da banka ya jima kuba tunku ke halbuwa ga mutum.
Ya a matsayin ku na waɗanda suka ga jiya suka ga yau a wannan sabga, wata shawara ko wani kira za ka yi ga mahalba 'yan uwanka?
To alhamdulillah, ina so duk inda maharbi yake ya bar cika baki. Na farko ya je ya yi tambaya. Na rantse har ga Allah, wani nama in ka harbe shi, wallahi tallahi kowaye matsayi baka isa ka kawo kanka gida ba. Da dama muna tare da mutanen da sun harbi nama, amma samo kana haka fitintunin da ke bin su sun mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi Wato harka ce mai haɗari.
Kan bala'in naman daji. Harka ce mai haɗari, saboda sai da tambaya. In kana tambaya manya-manya, insha Allah sai an gaya ma wani abin da baka taɓa sani ba. Eh, yaro bai ja da manya ya daɗe, muddin kace za ka yi abubuwan da baka tambaya, ko yanzu kana cikin wani hali, yanzu za ka shiga cikin wani hali.
Akwai Akwai sanannun abokanka guda biyu wanda aka san ku da su.
Na rantse har ga Allah.
A da lokacin da kuna matasa. Kusan a ce masu yin halibi na bala'i a cikin 'yan bindiga babu kamar ku.
Akwai Bello Carlos, akwai Aboshi Lamu.
Akwai Bello Carlos.
Ya alaƙa take tsakaninka da Bello Carlos?
Bello Carlos mutum ne, maharbi ne, maharbi ne, kuma maharbin sarki ne. Sannan kuma akwai Labo Baushi, maharbi ne, shi ma maharbin sarki ne. Sannan su irin su Aqilu maharbi ne, kuma maharbin sarki ne. Saboda haka duk inda za a je, insha Allahu, in ka hidi mutum ɗaya an san shi. Duk wanda ka faɗa, insha Allahu an san shi.
Yanzu a ƙarshe, Baushe, wani saƙon fatan alkhairi za ka yi ma Muhammadu Mai Sai da Kati?
To sai mu ce Allah ya saka mai da alkhairi. Ubangiji Allah ya saka mai da alkhairi. Mu kan mun gode. Muhammadu Mai Sai da Kati, Allah ya ji kan tsaye shi, Allah ya gafarta mai. Mutum ne na gari, mutum ne mai hazaka, mutum ne wanda bai rena kowa ba, yana tare da al'umma Annabi. Duk lokacin da zaka je zai karrama ka, ya mutunta ka, ya san darajar ɗan adam. To Allah ya saka mai da alkhairi.
Amin saboda Annabi.
Allah ya amfani dukiyarsa.
Amin saboda Annabi.
Allah ya amfani dukiyarsa.
Amin saboda
Ubangiji Allah ya amfani dukiyarsa.
Amin saboda Annabi.
Ubangiji Allah ka tsare mu.
To amin saboda Annabi.
Ka tsare zuri'an mu.
Amin saboda Annabi.
Kullum musulmi.
Ya muna godiya, sai mu ce Ubangiji Allah ya sa a koma gida lafiya.
Alhamdulillah, mun gode.